Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya kamar kullum. Yau ma za mu fara ne da karanto muku muhimman kanunsu. Tsohon shugaba Jonathan ya yi watsi da fom ɗin takarar shugaban ƙasa da aka siya masa ƙarƙashin jam'iyyar APC. Ƙungiyar NANS ta baiwa ɗaliban Najeriya umarnin toshe hanyoyi manya na ƙasar nan na sa'o'i 3 a kullum domin nuna ƙin amincewa da ci gaba da rufe jami'o'i. Bayanan wato bayan kammala wa'adin Next Level, wato mataki na gaba, wani babban lauya a Najeriya ya nemi a ƙara wa shugaba Buhari wa'adin mulki. A labarin ƙetare kuwa, shugaba Putin na Rasha ya ce kutsawarsa Ukraine tana kan ƙa'ida. Sai kuma a fagen wasanni, inda aka baiwa Messi jakadan fannin yawon buɗe idanu a ƙasar Saudiya. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya nesanta kanshi daga waɗanda suka ce sun siya masa fom ɗin tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓe da za a yi shekara mai zuwa a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki. Wata sanarwa da mai magana da yawunsa Okechukwu Eze ya raba wa manema labarai ta ce Jonathan ba shi da wata masaniya dangane da saya masa takardar takarar, kuma shi ba shi da wata alaƙa da waɗanda suka ce sun sayi fom ɗin. Sanarwar ta buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da rahotannin cewar zai tsaya takara a jam'iyyar APC, duk da yake sun san cewa wasu daga cikin wato kiraye-kiraye da ake tawa tsohon shugaban na da matuƙar tasiri. Tun farko dai wata ƙungiyar 'yan arewacin Najeriya da ake dangantawa da Fulani ce ta sanar da biyan jam'iyyar APC naira miliyan 100 domin karɓar fom ɗin tsayawa takarar shugabancin ƙasa da sunan Goodluck Jonathan, matakin da ya haifar da cece kuce a ciki da wajen Najeriya. Zuwa yanzu dai mutane sama da 25 ne suka siyi tikitin tsayawa takarar wato takarar shugaban ƙasan a APC, ciki har da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo, jagoran jam'iyyar ta APC Bola Ahmed Tinubu, da kuma ministan sufuri Rotimi Amaechi da minista Timipre Sylva, wato ƙaramin ministan mai. To a ɓangaren ilimi kuwa, ƙungiyar ɗaliban Najeriya wato NANS ta bai wa ɗalibai umarnin toshe duk wata hanya zuwa filin jirgin sama da wasu manyan hanyoyi domin nuna ƙin amincewa da ci gaba da rufe jami'o'i da gwamnatin tarayya a ƙasar nan. Sakamakon ci gaba da yin yajin aikin malaman jami'o'i suka sanar, ƙungiyar ɗaliban ta buƙaci ɗalibai da su tabbatar sun toshe duk wasu muhimman hanyoyi na tsawon sa'o'i 3 a kowace rana har sai gwamnati ta daidaita da malamansu. Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Victor Ezenagu shi ne ya bayyana ɗaukar wannan mataki da suka yi wa wato walakabi da Operation Test Run. Cikin wata hira da aka yi da shi a tashar talabijin ɗin Channels, ya ce matakin toshe hanyoyin zai shafi dukkanin jihohin ƙasar nan 36 da babban birnin tarayya Abuja. Wani babban lauya kuma dattijon ƙasa Chief Robert Clark SAN ya yi kira da a ƙara wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wa'adin mulki bayan kammala mulkinsa na biyu a shekarar 2023, kamar yadda jaridun cikin gida suka rawaito. Babban lauyan, wadda ya bayyana hakan a ranar Litinin ɗin da ta gabata, ya bayyana cewa watanni 3 wato da ke gabanin zaɓen 2023 ba su isa kawo ƙarshen rashin tsaro ba, balle a iya zaɓe cikin kwanciyar hankali. Da yake magana a gidan talabijin na Arise, Clark ya ce kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanaji cewa shugaban ƙasa zai iya tsawaita wa'adinsa na tsawon watanni 6 tun da farko idan yana jin cewa gudanar da zaɓe zai iya zuwa da tasgaro. Ya ce ba daidai ba ne a yi imanin cewa shugaban ƙasa ba zai iya ci gaba da zama a karagar mulki ba sama da shekaru 8 na wa'adin mulki biyu ba. Clark ya ce shugaban ƙasa na iya ƙara wa kansa wa'adin watanni 6 domin gudanar da zaɓe cikin lumana.
Kamfanin mai na ƙasa wato NNPC ya alaƙanta wahalar man fetur ɗin da ta sake kunno kai a wasu sassan ƙasar nan da ƙarancin doko wato dakon shi saboda hutun sallah. Gidajen mai da dama dai a birnin tarayya Abuja da Kano da Legas sun kasance a rufe. Kamfanin ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da shugaban sashen yaɗa labarai na kamfanin Garbaddin Muhammad ya fitar. Kazalika kamfanin ya ce ƙara ta'azzarar wato matsalar shine ƙarin buƙatar man wacce ke faruwa a duk lokacin da mazauna Abuja suka dawo daga hutu. Sai dai ya ce kamfanin na NNPC ya ɗauki matakan ganin cewa ya yi aiki da hukumomin da ke kula da rarraba shi don ganin ya wadata a ko'ina. Rahotanni sun nuna cewar wahalar man musamman a birnin Abuja ranar Litinin ta sa masu amfani da motoci sun yi cirko-cirko, yayin da wasu da dama suka makara a wato ƙoƙarin zuwa wuraren ayyukansu. Aƙalla mutum biyar ne suka rasa rayukansu yayin da gwammai suka jikkata bayan da aka yi mamakon ruwan sama mai tafa da wato ƙaƙƙarfar iska da guguwa a birnin Damaturu da ke jihar Yobe. An rawaito hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar ta tabbatar da aukuwar lamarin, inda ta ce fiye da gidaje 100 ne suka lalace sakamakon ibtila'in. Sakataren hukumar Muhammad Goje ya ce sun samu labarin lamarin ne daga wasu mutane a ranar Litinin 9 ga watan Mayun shekarar nan ta 2022, waɗanda suka taimaka wajen wato gaggawar kai waɗanda suka jikkata zuwa asibiti. Yankunan da abin ya shafa dai sun haɗa da Waziri Ibrahim Extension da Abari Extension da kuma Nayinawa Pompomari da kuma rukunin gidajen 'yan majalisa wato 'yan majalisar dokoki na jiha da Gubja Road da kuma Mai Sandari. Batun komawar tsohon gwamnan wato jihar Zamfara Abdulaziz Yari zuwa jam'iyyar adawa ta PDP ya sha ruwa bayan ya yi sulhu da gwamnan jihar mai ci a yanzu. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu ya sasanta tsohon gwamna Yari da gwamna mai ci wato Bello Matawalle. A cewar wani rahoto cikin wani zama da aka yi ranar Litinin a Abuja, Sanata Adamu ya gana da dukkanin ɓangarorin biyu inda suka tattauna a tsakaninsu, sannan ya shiga tsakaninsu ya sasanta su. Idan mai kallo zai iya tunawa dai, a cikin watan Maris shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara ya sanarwa manema labarai cewa Yari da makarrabansa sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ta PDP. To daga batun siyasa a nan Najeriya sai kuma batun yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya bayyana matakinsa na kutsawa ƙasar Ukraine a matsayin wato wadda ke bisa ƙa'ida. Shugaban ya bayyana hakan ne yayin gagarumin faretin murnar nasara kan dakarun Nazi da Jamus a lokacin yaƙin duniya na biyu. Putin daga bisani ya zargi NATO da yin gangamin soji a wato ƙasashen da ke makwabtaka da Rasha. Ya kuma shaida wa sojojinsa cewa suna yaƙi ne kan abin da waɗanda suka gabace wato gabace su suka yi a lokacin yaƙin duniya na biyu, wato tsaron ƙasa. To amma martanin shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Mr. Putin na maimaita ta'asar da Adolf Hitler na Jamus ya yi ne kawai. To a fagen wasanni kuwa, ministan yawon buɗe idanu na wato da shaƙatawa na ƙasar Saudiya Ahmed Al-Khatib ya sanar da cewa fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan na duniya wato Lionel Messi ya zama jakadan yawon buɗe idanu na shaƙatawa na ƙasar ta Saudiya. Messi ya samu kyakkyawar tarba a lokacin da ya isa filin jirgin sama na Sarki Abdulaziz da ke Jidda a ranar Litinin. Ɗan wasan ƙwallon ƙafar ya samu rakiyar takwaransa Leonardo Paredes, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Paris Saint-Germain, da sauran abokansa. Da yake maraba da zuwan Messi a shafinsa na Twitter, ministan yawon buɗe idanun ya ce Messi zai ga ɗimbin dukiyar da ke jibge a Bahar Maliya da kuma wato kayayyakin tarihi da ke ƙasar. Wannan ne dai karo na huɗu da Messi ya kai ziyara Saudiya bayan da ya jagoranci ƙasarsa a wani wasan sada zumunta da ƙasar ta buga da Saudi Arabia wadda aka buga a filin wasa na Sarki Fahad da ke Riyadh da aka yi a 2011. A gefe guda kuma Arsenal ta shirya gwada sa'arta a kan sayan ɗan wasan Ingila Raheem Sterling ɗan Manchester City. Ta amince da sayar da ɗan wasan mai shekaru 27 a wannan kakar. Akwai sauran shekara guda a kwantiraginsa.
Kazalika Bayern Munich na shirin gwada sayen ɗan wasan Liverpool da Senegal da ke buga wato gaba Sadio Mane mai shekaru 30, kuma tuni dai ƙungiyar ta Jamus ta tuntuɓi wakilan ɗan wasan. Kuma wannan rahoto ko kuma waɗannan tagwayen rahotanni na wasanni su suka kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi a yau daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Malam Awwal Ibrahim GSM da abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu, sai Bashir Musa da ya tace labaran. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake mana fatan ci gaba da kasancewa cikin ni'ima.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.